Da zai ba ku mamaki, duk yaran da za su shigo social media suna talla, wannan ta ce an ban mota kaza, an bani gida kaza, an bani jari kaza. Wasu daga cikin su, ban ce dukansu ba, wasu daga cikin su wallahi zuwa ake ana yin abun asiri da su, a ringa neman yarinya ta dubura, ta nan ake neman su. Kai ya kai akwai lokacin da ne karatu shekara 2 da suka wuce, a lokacin na san wata fitina, in an yi wa yara 'yan mata aure suna amare, ruwan maniyin su shi ma ana hada asiri da shi. Da haka za a samu 'yan shekara 50 40 suna bin duk inda gidan da amarya take, suna ɗaukanta suna kai masu kuɗi. In an yi zina sai a ɗauki ruwan namiji da ruwan mace sai a je a haɗa asiri da shi. Wata yarinya da ke cikin irin wannan al'amarin sai ga ta nemo waya ta kira ni, ta mun tambaya akan wannan. Wannan ba duk irin abin da ake wa Allah ne. Mutum a bashi asiri ya zina da ƴarsa, ya zina da ƙanwarsa, ya zina da ƴan matarsa, ko ya luwaɗi da mace, ko ya luwaɗi da namiji, duk dan a haɗa asiri. Wannan al'umma haka take rayuwa. Me yasa ba za mu ga ba daidai ba? Ba a biyayya iyaye. Kaga mutum duk da kishin da Allah yake da shi, aya 5 a cikin Alƙur'ani Allah yana magana kansa sai ya magana iyaye. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Allah na gama cewa bauta mun sai ce kyautata wa iyaye, amma an raina iyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakra, da zai faɗi manyan laifuka guda uku, na biyu bayan shirka shine saba ma iyaye. Da ya ce bana ba ku labarin manya a cikin manya manyan laifuka ba, sahabbai suka ce ga mana, sai ya ce ishraku billah, na biyu sai ya ce huququl walidai. Amma wani ya raina iyayensa ba su ma isa shi ba. Ya uwa, mu ji tsoron Allah. Wannan rayuwar wallahi wata rana dole sai ka barta. Wai wani ya ce mana albaqa'a taqallubu shams wa ghurubuha min haythu la tumsi. Wai abin da ya hana kowa ya dawama shine rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Wata rana in rana ta fito ta gabas kafin ta faɗi ta yamma an kai ka lahira. Wata rana in ta faɗi ta yamma kafin ta sake fitowa ta gabas to wallahi an kai ka lahira. Wani ya ce yasurru almar'u ma dhahaba al-layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Za ga dan adam yana murna gari an yi dare gari ya waye. Ai azumi nake so yanzu, azumi ba zuwa wuce ba, karamar sallah ta zo ta wuce, yanzu babbar sallah muke hankoro. Wannan inda ka san kwanaki su ne tafiya zuwa lahira. Kamar yadda ka san zaka taka daga nan zuwa gidanka, akwai takun ƙarshe ka shiga gidanka, haka akwai kwanan ƙarshe da zaka shiga cikin kabarinka. Kuma ba abin da zai fitar da kai daga cikin kabarinka sai imani da aiki na gari. Allah ya sha faɗa gurare da dama, requirement kaɗai na shiga aljanna shine imani da aiki na gari. Innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Innal ladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Wal ladina amanu wa amilu salihat la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wa man ya'mal min as-salihati min.